Fusatattun matasa suna neman kashe Rarara har lahira. Da alama dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɗebo ruwan dafa kansa da hannunsa, domin kuwa an sako shi a gaba a wannan lokacin, nema ma ake yi a raba shi da duniya gaba ɗaya. To dama dai kamar yadda kusan kowa ya sani, mafi akasarin matasa na arewacin Najeriya ba sa ga maciji tsakaninsu da Rarara. Zama ake yi irin na doya da manja, ana huci, ana harare-harare. Kuma hakan ya faru ne sakamakon yadda matasan suke kallon Rarara a matsayin wanda baya kishin arewa, baya kishin mahaifarsa, sannan kuma baya damuwa da damuwar talaka. Wannan ne ma kuma ya sa lokacin da masu garkuwa da mutane suka je har garin Kahutu da ke jihar Katsina suka yi awon gaba da mahaifiyar Rararan, wasu da dama suke ta nuna jin daɗinsu da farin ciki, har ma wasu na fatan cewa Allah ya sa a yi mata fyaɗe, wasu kuma na cewa Allah ya sa kar ta fito, inda wasu ma ɗungurungum suke cewa Allah ya sa a kashe ta gaba ɗaya. Duk da an san cewa ita babu ruwanta, ba ita ce mai laifi ba, idan ma da laifin to ɗanta ne ya aikata shi, wato Rarara, amma ita babu ruwanta. To bayan dai wannan ya wuce, babar Rarara ta fito lafiya ƙalau daga hannun masu garkuwa da mutane. Kwatsam sai aka ji Rarara ya ɗora daga inda ya tsaya akan yaba wa Tinubu da jinjina masa. Har ma ya fito ya ce duk ɗan arewacin Najeriya da zai wa Tinubu zanga-zanga to ya yi wa Tinubun butulci, domin kuwa duk wasu alkhairai babu wanda Tinubun bai yi ba. Daga ƙarshe ma Rararan ya ce Tinubu a farar ɗaya maganin yunwa a Najeriya baki ɗaya. To amma abin tambaya shine, shin da gaske Tinubun ya yi maganin yunwa a Najeriya? Kafin mu ɗora, bar ku ga amsar wannan tambayar a wannan ɗan gajeren bidiyon.
A wannan abin da kuke gani wallahi da gaske ne, ba wasa bane. Na zo siyayya wani shago, na ga an keta taliya gida biyu an ba da rabi. Sai na ce wannan me ya faru haka? Sai aka ce wallahi rabin ake sayarwa saboda guda ɗin ta gagara. An shiga masifar da ba a iya sayan taliya ƙwaya ɗaya, sai dai a raba. Billahi lazi la ilaha illallah, zanga zanga ba fashi. Na rantsi da Allah, ko ana gudu ko ana ha maza a mata, wallahi sai mun yi zanga zanga ƙasar nan. Ka duba dai wannan taliyar, billahi lazi la ilaha illallah, tsaga ta aka yi a shago ne, ga zahiri tsaga ta aka yi, za a sai da rabi a aje rabi, rabin ma Allah zai kawo mai siya. To ina za mu shiga da kanmu ne?
Kashin Shettima ya ci uwatar. Tinubu ya ci uwatar. Mun fada azaba ta yi yawa, mun fada durin uwarsu, duk abin da za su mana su mana ga mu, su zo su a tura kashe mu, ba Najeriya ba ne wannan, a tura kashe mu, durin uwar Kashin Shettima, durin uwar Tinubu, na fada a tura kashe mu.
Ana dai tsaka da haka sai ga Rarara ya zindimo sabuwar waƙa zuwa ga Tinubu, wadda yake cewa Tinubu ya gama mana aiki ba batun ɓoyo. Murna talakawa, murna talakawa. Rarara ya ce yanzu a Najeriya talauci daram, yunwa daram, kana security daram dam dam dam, sannan ‘yanci daram. Ya ƙara da cewa sannu farin cikin ƙasa Bola Tinubu, ka fi bakanike wajen gyara lamba ɗaya. Sai masu amshi su ce murna talakawa, murna talakawa. To akan dai wannan sabuwar waƙar, haushin da ake ji akan Rarara sai ya ƙaru ninkin ba ninkin, wanda hakan ya sa shafin sama na Facebook aka ringa kai ƙararsa, wato reporting. Al'umma da dama suka yi ca akan shafin, suna ta kai ƙarar shafin zuwa ga kamfanin Facebook, har sai da ta kai kamfanin Facebook sun goge shafin Rararan gaba ɗaya, sun rufe shi. Ma'ana shafin nasa ya dawo babu, an goge shi gaba ɗaya.
To amma ba ganin cewa a'a, ɗan jarida, abin da nake so ka sani shine da taimakon mu da taimakon Allah Rara yake matsayin da yake kai yanzu. To bi iznillahi, da taimakon mu da taimakon Allah, insha Allah sai mun mai da shi bara a bakin titi. Mun yi nasarar kulle account ɗinsa na Facebook. To yanzu muna kira ga al'umma a yi gaggawar rufe account ɗinsa, a yi reporting a rufe account ɗinsa na TikTok. Duk wata kafa da yake magana, sannan muna umartar duk wani talaka da yake Najeriya, in Rara waƙa ya daina saurara ta. Bi iznillahi ta'ala zai san cewa mu ne fawa, mu muka kai shi inda yake tunanin cewa ya je, mu muka kai shi inda yake tunanin yana magana a ji. To bi iznillahi sai mun sauke shi.
Wawan banza sakare. Rara bura ubanka.
Hakika matasa a arewacin Najeriya sun fusata sosai akan Rarara, domin da alama wasu ma idan da a ce za su gan shi ido da ido, to fa sai yanda hali ya yi, domin kuwa tsaf za su iya aika shi lahira. To a nan kuma an samu wani sabon al'amari inda aka ga wata baiwar Allah mai suna Rukayya Jibiya, wadda ake wa laƙabi da Girls Angels, wadda ita ma sananniya ce sosai a kafafen sadarwa.
Ta fito ta goyi bayan Rarara, inda ita ma ta jinjina wa Tinubu, ta yaba masa. Ta ce ba abin da ya fi cancanta a yi wa Tinubu face a gode masa a kuma yaba masa. To amma ita menene hujjarta akan haka? Bari ku ji daga bakinta.
Wallahi ku sauƙaƙa wa kanku, ku daina zagin Tinubu. Because Tinubu ba abin zagi bane, bai muku laifin komai ba, kun zage shi sai dai ku rage masa zunubi. Dalilin da yasa na ce haka, dala masu hankali waɗanda za su saurare ni su fahimce ni, ku matso kusa saboda ku fahimci abin da zan faɗa. Waɗanda kuma zagi ne tsakanin ni da su, ku buɗe pejin littafi, ku ɗauko biro, don wannan zagin mai tsayi gaskiya ne sai na faɗa muku. Idan kun ga ya dace ku tsaya, idan kuma kun ga bai dace ba ku ɗauko zagi ku ta zagi na. Wannan matsalan ku ne, ba matsala na ba. Abin da yasa na faɗa muku, na ce muku Tinubu ba abin zagi bane ba. A lokacin da Umar Musa Yar'adua ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama. A lokacin Goodluck ya zo ya yi assuming kujera. Da ya zo ya hau kan kujera, kar ku manta irin yadda muka dinga complain akan cewa prices sun yi tsada, abubuwa sun rikice ƙasa, waye da waye, muka tubure muka ce ba ma son Goodluck Jonathan. Ya sauka, Buhari ya zo. A lokacin da Buhari ya zo, wallahi idan aka tashi yin addu'a ba ma a cewa Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi a Najeriya. Ga baki ɗaya kawai kowa ya raja a kamar irin Buhari Allah ya aiko shi ne saboda kawai ya mulki. What happened a cikin shekara 8 ɗin Buhari? Sai da muka tsani kanmu, duk wani bala'i babu wanda bamu gani ba a lokacin mulkin Buhari. Arewa, matsalar tsaro, rashin abincin nan, yunwa, talauci, kuncin rayuwa, babu abin da bamu gani ba. A cikin shekara 8 ɗin nan, a lokacin da Buhari ya hau mulki, buhun shinkafa is either 7,500 ko kuma 8,000. Da ya tashi karuwa ba wai by 100% ya karu ba. Saboda idan by 100% ne za a ce wai 15,000 ne ta koma ko kuma 16,000, sai da buhun shinkafa ya zama 75,000 kafin Buhari ya sauka. Buharin nan fa shekara 8 ya yi muna gane kuran. Tinubu ya zo ya hau. Dududu yanzu ga baki ɗaya shekaran Tinubu ɗaya kan mulki. Aka zo ana ta zagin Tinubu, ana ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Ya kamata fa mu ringa tunani da kwakwalwarmu. Gabaki ɗaya duk wani ɓannan da Tinubu ya tarar a gurin mulkin Buhari, har yau bai taɓa fitowa ya yi condemning mulkin Buhari ba ko kuma ya ce ga abin da ya faru. Because ko ba ma ƙauna Allah, dole za mu yaba wa mutumin nan akan cewa yes, ɗan siyasa ne na sosai, he's a democrat. To wai Buhari da muke ganin sa a matsayin mahasumi ya zo ya yi ɓanna ta shekara 8 bai gyara ba. Ya ƙara lallatawa, sai shi Tinubu shi ne zai zo cikin shekara 1 ya gyara? A magana ta adalci fa, a cikin shekara 1 zai zo ya gyara? Duk wanda ya sani ya san cewa ba na cikin shirgin gwamnati or something, but wannan ra'ayina ne, abinda na duba kenan naga cewa gaskiya ne, shine zan faɗa. Me yasa? Saboda shi Buhari namu ne? Because Buhari ɗan arewa ne? Idan aka tashi magana sai mu ce ai 'yan kudu suna da ƙabilanci. Mu kuma 'yan arewa fa, menene muke da shi? Maganan gaskiya fa kenan. Maganan gaskiya. Me muke so Tinubu ya mana? A iya adalci me muke so Tinubu ya mana? Bara mu tuno mulkin Buhari. A lokacin ministocin Buhari da abu zuwa na jiki jikinsa na kusa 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 da shi. Akwai wanda ya yi complain? Babu. I doubt. Masu complain ɗin yan kaɗan. Ba kamar yanzu da aka yi wa Tinubu ca ba. Me muke so Tinubu ya mana? Idan maganar harkan tsaro ne, NSA ɗan arewa ne, Defense Minister ɗan arewa ne, budget ɗan arewa ne, banda su Musawa, banda su Maryam Shetty, banda ku duba ga su Jazi, young young matasa. Ku ga abin da Tinubu ya mana, but still muna zagin sa.